نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda haɗa mu wannan masallaci na markazin da'awa don ci gaba da karatu wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam. Muna cikin kitabut tahara, babul mashi alal khuffaini, babin da yake bayani akan mashu alal khuffain, shaha akan khuffi a cikin arwalla kenan. Me hukuncin shaha akan khuffi? Me ake nufi da khuffi? Ya ake shaha akan khuffi? Me hukuncin khuffin da kanshi ko shaha akan khuffi da kansa? To wannan hadisai a wannan babi za su muna bayani akan haka. Ya kawo muna cikin wannan babi hadisi guda tara wanda suke zance akan mashu alal khuffi, wanda suke bayani akan mi shaha akan khuffi. Za mu karanta muqaddima, sa'an nan sai mu shiga wannan hadisan. Malaki ce babul mashi alal khuffaini, babin da yake magana, babin da ya zano hadisai wanda suke zance akan shaha akan khuffi, shine babul mashi alal khuffaini. ذكر الحافظ هذا الباب بعد باب الوضوء. الحافظ mawallafin wannan littafin ya ambato wannan babi gab da babin arwalla. Me yasa? Sai ce lil munasabati bainahuma, saboda suna da dangantaka, alaka tsakanin junansu. Wace alaka ce suke da tsakanin junansu? Sai ce li'anna al-masha al khuffain yata'allaqu bi'udwin min a'dha'i wudu'i, saboda shi shaha akan khuffi yana da rataya ko alaka ko dangantaka da wace gaba daga cikin gaɓoɓin arwalla wadda ake wankewa, wadda ita ce mi ƙaha kenan. Idan ana magazanci akan shaha akan khuffi, ana zancin ƙaha kenan. Idan ka sa khuffi, to me hukunci? Sai ka yi da wannan khuffin ko shaha za ka yi a kansa? A'a, shaha za ka yi a kansa. Za mu gan dalili akan haka da saɓani ma akan haka. Sai ce me ake nihi da almashu kin shaha kin? Imraru yadi ala al-khuffain mablulatan bil ma'i, shine ka jawo hannunka ko tafin hannu mablulatan a jike, wadda ka jika ta, ita tafin hannu ka jika ta, ka dan jawo ta akan mi, akan qadamain, akan ƙawahuwanka. Hadisai za su bayyana mana kaifiyatul mas'i, ya ake shaha akan khuffi, shin akwai shi ko babu shi, za mu gani. Sai ce wal murad bil khuffain, me ake ni da khuffi guda biyu, khuffaini? Sai shi ma yalbisu ala qadmi min al jildi satiran laha, duk abin da mutum zai sa a ƙaha an yi shi da fata wanda zai sitirta ƙaha gabaɗi. Shi khuffi yana sai bayyana wace khuffi asalin shi da fata ake yin sa, takalmi ne wanda ake yin sa da fata, amma idan ka saka shi sai sitirta ƙahan gabaɗi, ya lulluɓe ta gabaɗi, shine khuffi. Wanda zai ɗauka wajen khuffi shine mi society, duk ta yin su guda ne. Sai ce wal khuffu yujma ala khifaf, jam'i khuff khifaf, jam'i na khuffi, khuffi guda ɗaya tak. Kun ga nan ga sai ce alal khuffaini, idan biyu ne sai ce khuffaini, khuffan, idan jam'i ne kuma a ce khifafun, saboda bambance ma tsakanin khuff guda biyun nan. Akwai khuf na raƙumi, hoto za a ce na raƙumi, wannan abun raƙumin nan, abun da yake cikin ƙahan raƙumin nan, me ake ce masa? A kohoto ko? Kohoto, yawwa, kohoto raƙumi shi ma khuffi ake ce mishi, shi ma ana ce shi mi khuff.
Wannan ma khuffi, takalmin nan da ake sana fata, shi ma ana shi khuffi. Me bambancin su? Inda aka amfani da su kawai, yanda aka amfani da su nan zaka gane bambanci tsakanin su, ko wajen jami'i. Wajen jami'i shine zaka gane bambanci tsakanin wannan khuffi da wancan. Wannan khuffi jam'in shi khifaf, wancan kuma akhfaf ake ce mai na raƙumi. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke la sabaqa illa fi khuffin aw naslin aw hafirin aw nasl. La sabaqa illa fi khuffin, ba musabaka wadda ta cancanta a yi ta musabaka illa fi khuffin. To yanzu ya zaka fasara khuffi a nan? Wannan khuffin ne? Wannan khuffi ake nihi? Ana nihin mi? Na raƙumi ko? Sai musabaka ga raƙumi, musabaka tserere ne kenan, a sa kuɗi wanda ya zo na farko a bashi. To ba musabaka wanda za ta zama abun godiya illa fi khuffin. To wance ake raƙumi, aw nasl ko doki, aw nasl ko jan kibiya. Sai ce wuqas alaiha aljawarib, ana qiyasta akan khuffi aljawarib, suseti jawarib ake ce musu, ana qiyasta akan su. Duk abin da yake ma da khuffi wanda zai sitirta kaha, idan mutum ya sa, to idan zai aro ba sai ya cire su ba, ko da suseti ne. Suseti sawa'un suseti ne mai kabarin, mai taurin mai kabarin, ko suseti ne wanda ya shara-shara, duk ɗaya ne, ya halatta a yi shaha a kansu. Ma da yake ce wal mashu ala al-khuffayn sabitun fil qur'ani was sunnati, kasancewa shaha akan khuffi ya tabbata, ya inganta a cikin qur'ani, ya inganta a cikin sunna kuma ya inganta. Raddi zai ma wadda suka ce bai inganta ba, akwai su yan shi'a da khawarij, har khawarij ma a ciki za mu zo a kansu. Da shi ce sabitun, ya tabbata, ya inganta halaccinsa fil qur'ani, a cikin qur'ani aya za mu karanta wannan aya, was sunna kuma haka sunna, hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, hammacin was sunnatul mutawatira, sunna ma mutawatiri. Ya ce hadisi mutawatir shikenan, ba zancen bai inganta ba, zancen ingancin shi. Da an ce ma hadisi mutawatiri, to shikenan an sallama wannan hadisi ya tabbata zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda wanda suka rawaito mana shi mutane ne masu yawa. Me yasa qur'ani aka imani da shi, aka karɓe shi hannu biyu? Wanda suka karanta shi dubunnai dubunnan mutane ne, ba su kilguwa. Duk wani zamani sai ka samu mutane masu yawa sun san qur'ani na, sun karance shi, sun je an karantar da su. To dan shi qur'ani ba shakku a cikin sa. To haka na hadisi mutawatiri, dubunnan mutane suka rawaito shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, dubunne suka rawaito shi daga sahabbai, dubunne suka rawaito shi daga tabi'in, har zuwa inda isnadi ya tsaya. To hadisin na khuffi ko na shaha akan khuffi ba shakku a cikin sa, mutawatiri ne, ya tabbata, ya inganta daga zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad ajma alaihi almuslimun, ma da ya ce musulmi ma gaba ɗayan su sun yi ijma'i akan cewa ya halatta ai shaha akan khuffi. Sai ya ce khala shi'a, in ba ɗan shi'a ba. Nan ga ya ce maka khala shi'a, bai kama zancen khawarij ba. Khawarij ma haka suke. Khawarij su a wajen su suna inkari mashaha akan khuffi, sam sam babu shi, bai tabbata ba. Ayan ma da suke karanta ta yanda ake wanke kaha ne, sun take ta kan mi kaha wanke ta zai. Amma su yan shi'a da daman su akan khawarij, su khawarij inkari suka yi, sun ce babu shaha akan khuffi sam sam, bai inganta ba. Amma yan shi'a sun ce eh tabbas shaha ya inganta, amma akan me za a shaha? Akan kaha za a sha. Wankin da shahan duk wajen su sun imani da shi su yan shi'a, amma sun ce mi shahan kaha za a shaha, wanke ma yanda ka wanke kaha haka zaka shaha akan kaga, duk biyu ya halatta a wajen su. Shi ne matsalar tasu. Amma ahlus sunna wal jama'a sai suka zo suka bambanci, wanki ya inganta eh tabbas, aya ta tabbatar da shi, za mu karanta aya. Shahan ma ya tabbata ta hanyar aikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo akan ayin. Sai ma ya ce wala yu'taddu bihim, shi a sun sa'a ma musulmi akan cewa babu shaha akan khuffi, haka yan shi'a suka ce.
Zancen shaha akan khuffi a wajen su bai taso ba, kaha kawai za a shaha ta. Shine ce wala yu'taddu bihi, ba a dogara akan yan Shi'a, ba abun koyi ba ne ba yan Shi'a, balantana a ɗauka maganar su akan a matsayi wani abu. Ana ka a bayyana cewa zancen da suke kan shi zance na wanda bai inganta ba, dan shi ake kawo, amma in ba haka ba, ba a dogara akan maganganunsu. Saɓanin Shi'a bai kawo ba saɓani ba ne na musulmi ba, inda yau an su ne mazahib kamar Malikiyya ko Shafi'iyya ko Hanabila suka saba, wannan za a mutunta zancen nasu, mutunta shi za a yi, ko da ba a aiki da shi za a mutunta shi, amma zancen Shi'a bai da mutunci ko kaɗan, ba a mutunta shi. Don shi ma da shi wala yu'taddu bihim, ba a mutunta zancen nasu. Amma alquran ya tabbata cikin Qur'ani, fa qawluhu, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Wannan aya ta tabbata cewa za a yi shaha akan khuffi. A ina? Sai ce ala qira'atil jar, akan karatu wanda ya tabbata daga makaranta wanda suka gabata. Akwai makarantar Qur'ani wanda suka gabata guda bakwai. Daga cikin su akwai wanda ya qira'a, wanda ya karanta wannan aya fi qawli wa arjulikum, sai sa mata mi? Sai sa ma lamun kasra, wa arjulukum, wa arjulikum, wa arjulakum da fatha. Idan sun karanta ta da fatha, kamar yadda haka yake a cikin qira'at Hafs, Hafs wa arjulakum zai karanta ta. Amma wanda suka karanta ta wa arjulikum suka sa mata kasra, akwai su a cikin guda bakwai wa'annan malamai guda bakwai. To idan sun karanta wa arjulukum suna nihimi shaha akan khuffi. Wamsahu bi ru'usikum, sai suka ce wa arjulukum, arjul ma'tufa ala ru'us, kenan kaha an yi atafin su akan mi shahan kai, tunda kan za a sha shi ma ita ma kaha a shahata. Sai ce wa hiya qira'atun sab'iyyatun, qira'a ce ta tabbata daga makarantar Qur'ani guda bakwai. An san su makarantar Qur'ani guda bakwai, ko an san waɗansu daga ciki? Ha? Nafi' al-Madani da su, ha, ba qalu wani ruwaya ce. Su guda bakwai kyan akwai su guda bakwai. Duk ɗaya daga cikinsu akwai ruwaya wadda ya rawaito biyu, biyu biyu suke da. Yanzu mun ɗauka Nafi' al-Madani, yana da wanda suka rawaito qira'at tashi, Qalun da Warsh. Qalun an-Nafi' al-Madani, Warsh an-Nafi' al-Madani. Hafs, wannan ma haka, Asim bin Abin Najud, shi ma akwai da ya rawaito Hafs, ya rawaito daga shi. Su biyu ne, Hafs ne da wani daga ciki, ko Shu'ba ne ina ji, idan ban manta ba. To dan shi nan ya ce wa hiya qira'atun sab'iyya, qira'atu ta tabbata wa arjulukum, a karanta da haka. To idan suka karanta ta akan haka, wa takunu ma'tufatun ala qawlihi wamsahu bi ru'usikum, za ta kasance an yi atafinta ne akan mi? Wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Ku yi shaha akan kai, sa'an nan ku yi shaha akan mi? Akan ka. Idan muka karanta wa arjulakum, sai ta bi mi? Fuska. Fuska da hannu, sai a atafinta akan fuska da hannu. Wa arjulakum, sai a wanke su ko? Duk qira'a ta tabbata guda biyu. Sai ce annaha aqrab ila al-arjul min al-wujuh. Me yasa aka atafin arjulukum akan ru'us? Saboda ta hi kusa, kai ya hi kusa zuwa ga mi? Ga gaha. Dan shi aka atafinta akan cewa duk hukunci da ya shahi kai shi za a ma kaha. Idan aka karanta ta wa arjulukum ko, ai atafinta ne akan mi? Akan kai. Sai shi wal murad bi zalika al mas'al al khuffaini, manufa a nan wannan qira'a shine shahatawa muhallacin shaha kan khuffi. Qira'a wa arjulukum wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila al ka'bayn, ba ce wa arjulakum ba, ina fata ana bambantawa. To dan shi maliki ce wal murad bi zalika al mas'al al khuffaini ala ihda al awjih allati qilat fi qira'ati al jar, akan wani fuska inda aka karanta ta. لأن جميع من وصفوا وضوء النبي, gaba ɗayan sahabbai wanda suka kawo mana sifan arwallan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Lam yazkuru annahu kana yamsahu rijlaihi bidun an yakuna alaihima khuffun. Basu ambato cewa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shahan kaha ba tare da ya sa khuffi ba. Duk wankewa suke yau. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba khuffi wankewa yake, bal kana yaghsiluhuma, kahuwan shi wanke su yake. Dan shine zancen shi'a nan bai da matsayi. Fata'ayyana hamluhum ala mashi al-khuffaini kama bayyanathu sunna. Wajibi ne mu ɗauka aya mu fassara ta akan shahan yana kan mi, ba kan ƙaha yake ba. Ba ai shaha akan ƙaha yanda 'yan shi'a suka ce shaha ne ake akan khuffi ko suseti. Idan baka san khuffi ba, suseti. Shaha ne ake akan suseti, amma ba ƙaha ba. Shi malaka fata'ayyana hamaluha ala mashi al-khuffaini kama bayyanat sunna, yanda sunna, yanda zamu karanta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu daman cewa mu yi shaha akan khuffi, amma ba kan ƙaha ba. Sai shi bizalika yatimmu thubutul masah bil Qur'an. Ta wannan hanya za mu tabbatar cewa Qur'ani ma ya tabbatar cewa ayi mashu, ayi shaha akan khuffi. Ga aya na mun karanta ta. Yace huwa ahsan wujuh allati tawajjaha biha aw tuwajjaha biha qira'at al-jar, kama qala San'ani, yanda San'ani ya faɗi. Wannan shi mafi cancanta fuskan da za a fuskanta wannan aya a fassara ta. A ce shahan yana kan mi, akan ƙaha yake? A'a, akan mi, akan khuffi yake, da abun da ya kama da khuffi. Wannan Qur'ani kenan. Mun karanta aya wadda ta tabbata cewa ya halatta mutum ya yi shaha akan khuffi idan ya sa khuffi ko? Wannan aya ta Ma'ida, idan mun karanta ta da qira'at jar kasra, wa arjulukum ila al-ka'bayn wamsahu bi ru'usikum wa arjulukum ila al-ka'bayn. To wannan ta ba mu halaccin cewa a yi shaha akan khuffi. Sai ce wa amma sunnatu, amma sunna hadisai kenan, faqad sabata jawazu al-mashi ala al-khuffaini, ya tabbata halaccin shaha akan khuffi guda biyu an Rasulillah, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qawlan, zancansa yace ayi, shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ayi, wa fi'lan, kuma shi da kanshi ya aikata. Ya ce ayi shaha, ku yi shaha akan khuffi, kuma shi da kansa ya aikata, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan sunna ce qawliya da fi'liya. Kuma yace hadaran wa safaran, idan kana gida zamne ba kai bulaguro ba, kuma idan ka shiga halin bulaguro, duk ya halatta kai shaha akan khuffi idan dai ka sa khuffi, duk ya tabbata. Wa balagat al ahadisu fi zalika hadd at tawatur, hadisai ma har sun kai haddin tawatur, haddi na tawaturi, mutane dubunne suka rawaito wannan hadisan. Faqad naqala Ibn Munzir an Hasan Basri. Ibn Munzir ya nakalto zance akan Hasan al-Basri. Hasan al-Basri tabi'i ne wanda ya gan sahabbai, ya rayuwa tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan al-Basri annahu qala, Hasan Basri yake cewa حدثني 70 من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه مسح على الخفين. حدثني 70 من أصحاب رسول الله. Mutum 70 daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bani labari cewa annahu masa ala khuffain, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masu, yayi sha akan khuffi. Mutum 70, sahabi ɗaya ɗaya har 70, duk sun ba shi labari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya sha akan khuffi. Wa zakara Abul Qasim bin Manda, Ibn Manda babban malami ne, shi ma magabaci ne, fi tazkiratihi man rawahu fa balagha 80. Ibn Manda a cikin littafinsa ya kilga sahabban da suka rawaito shaha ko halaccin shaha kan khuffi, har ma yake su zuwa ga 80. 80 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabi suka rawaito wannan hadisi. 80 kenan ba hadisi ba ne wanda za a karyatar da shi ba. Hadisi ko da sahabi guda ya rawaito shi, ai ba matsala ba ne idan dai ya inganta. Wannan duka raddi ne akan wa 'yan Shi'a wanda suka ce da Khawarij wanda suka ce samsam babu mashuma. Wa kaza zakarahum Ibn Mulaqqin wa ballaghahum 80. Ibn Mulaqqin shi ma babban malami ne magabaci, ya ambato ya zano su sahabban da suka rawaito wannan hadisan har ya ke su zuwa ga 80 shi ma da kansa.
Wa min ha'ula'i ruwat al-ashratu mubashshirun bil janna. Daga cikin wannan ruwat kan wanda suka rawaito wannan hadisan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ji hadisan daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-ashratu mubashshirun, mutum guda 10 na wanda aka musu bushara da gidan aljanna. An san su ai. Wa naqala Ibn Munzir an Ibn Mubarak annahu qala, Ibn Mubarak yake cewa, Abdullah ibn Mubarak magabaci ne, babban malami, tabi'i ne, yake cewa laysa fil masah al khuffain ikhtilafun annahu jaizun. Babu wani zance wanda ya tabbata akan shaha akan khuffi, ikhtilaf saɓani cewa annahu jaizun, ya halatta ko bai halatta ba, babu wannan zancen. Ya halatta kawai, ya inganta, ya halatta, babu saɓani ya halatta ko bai halatta, sabanin mu babu shi tsakanin musulmi. Wa naqala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa an Imam Ahmad. Ibn Qudama, wa Ibn Qudama ya da wani littafi nake da yawa Al-Mughni. Al-Mughni shine gimshiki littafi na Hanabila, mazhab Hanabila. Idan kana su gimshiki a littafan nasu, kamar a ce Malikiya, wani littafin gimshikin su ha Al-Muwatta anya yawa, a'a, Al-Mudawwana. Al-Mudawwana ita ce gimshiki. Ba su shika i'timadi akan Muwatta ba, saboda shi littafin hadisai ne, amma suna i'timadi akan Al-Mudawwana. To su kuma Hanabila suna i'timadi akan wa Al-Mughni ibn Qudama, gimshiki na cikin littafin mazhab Hanabila. To a cikin wannan littafi yake cewa an al-Imam Ahmad, ya rawaito daga Imam Ahmad, qawluhu, zancen Imam Ahmad yake cewa laysa fi qalbi min masah shay'un, bai tabbata cikin zuciyata ba dangane da masu shaha akan mi, akan khuffi, wani wace adawa, wani kiyayya haka. Sai ya fihi 40 hadisan nasa min ashabi rasul sallallahu an ashabi rasulillah, akwai hadisai 40 wanda suka tabbata, inji Imam Ahmad bin Hanbal, daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma rafa'a ila annabi wa ma waqafu, daga cikin akwai marfu' akwai mawquf, 40 hadisi kenan. Wannan yana so da ya tabbatar ma cewa halaccin mi mashu al khuffain, shaha akan khuffi ya tabbata, shaha akan society ya tabbata, ba abu ba ne wanda za a yi jaye akan sa ba. Sai ce wal mashu al khuffain min rukhas ad-dala ala kamal ad-din al-islami wa yusr tashri'atihi. Kuma shi shaha akan khuffi yana nuna cewa shari'an nan na musulunci sauƙi gare ta, ba ta zo ba ne don ta takura ma mutum, ba a ma shari'a ba ko ba a sa ma doka ba da a takura ma, da a sauwaƙa ma, sauƙi ne aka kama. Duk wace doka da zaka ɗauka ta, in ma a cikin haramun ne, to kai za ta ma amfani. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah ya haramta giya, ya haramta ƙwaya misali, wa zai ma amfani wannan abu? Idan ka kiyaye ke amfani akan ka zai dawo, idan kuma ka ƙi sai ka cutar da kanka. Ba a so ka cutar da kanka ne, sauƙi ne aka kama, dai shi aka sama dokoki. To wannan dokar mu da aka sama na masu sauƙi ne aka kama, rangwanta ma ne aka yi. Sai shi wa'alam anna ba'd al-ulama qad zakara mawdu' al-mashi 'ala al-khuffayn fi kutub al-aqaid. Kasancewa waɗansu malamai har ma sun ɗauko mas'ala ta mashu al-khuffayn, shaha akan khuffayn, suka sata a cikin littafin tauhidi, a cikin littafin tauhidi suka sata. Zai kama miya matsalar saboda mai suka haka. Misal Imam Abi Ja'far al-Tahawi al-Hanafi, mai aqida Tahawiyya, Imam Tahawi ake ce mishi. To shi ya ɗauko wannan mas'ala ta mashu al-khuffayn ya sata cikin littafinsa. Littafin sana magana akan aqida, akan abun da ya rata akan Allah subhanahu ta'ala da ranar tashin kiyama da wannan abubuwan. Aqida kenan tsantsa, imani da ghaibu kenan. Amma sai ɗauko wannan mas'ala sai ya sanya ta a cikin littafinsa wadda ake ce ma al-aqidatu tahawiyya, ko ma'a anna al-mas'ala al-khuffain min masail amaliyya, tare da cewa an san cewa shi shaha akan khuffi mas'aloli na wadda ake su a aikace, a zahiri ake yin su, ba kamar masail na aqida ba. Masail na aqida yawancin su a ina ake aikata su?
Abu na da yara ta da zuciya da kuma ghaibu ko, amma sai ɗauko wannan mas'ala ya sata. Sai ya ce wa zalika li amrayn. Me yasa ya kawo wannan abun, ya ɗauko wannan mas'ala ya sanya ta cikin kitab kin shi aqida wasitiyya? Sai shi saboda abubuwa guda biyu. Na farkon, bayan mu'taqad ahli sunnah wal jama'a, ya bayyana ma aqida ahli sunna wal jama'a kan shaha akan khuffi. Mas'ala ce wadda ta kema ta aqida, haka yake so nuna ma. Wa rad ala man khalafa fi zalik, da ya raddi akan wanda ya saba yayi inkarin cewa ba masu akan khuffaini. Dan shi ya zano wannan mas'ala a cikin littafin sa al-aqida wa aqida tahawiyya, saboda raddi akan mi? Akan shi'a, kuma raddi akan khawarij. Khawarij me zancen su akan wannan? Al-khawarij me zancen su akan shaha akan khuffi? In ka babu shi ma samsam su a wajen su, ba su yi imani da shi ba. Amma 'yan shi'a me aqidar tasu a cikin wannan? Yawwa, sha akan ƙaha kawai zai, ba kan khuffi ba. Suna wanke ƙaha ko ba sai? Suna wanke, amma sha mai suke, duk biyun sun haɗa su. Sai fasa masa shi'ar li ahli sunna, sai ya kasance duk wanda yake masu akan khuffaini, idan ka sa suseti me ya kamata kai? Shaha za ka yi. Kakka yi da suseti ka ce wanke kaha za ka yi. Idan ka haka ka kabantacce ne da yan shi'a, ka zama mi ka yi wani kamantacce ne da yan bid'a kenan, yan shi'a khawarij da khawarij. To dan shi idan ka sa khuffi, to nan za a bambance ka ko za a bambanta ka tsakaninka da wa? Da ɗan shi'a da kai ɗan sunna. Shi ɗan sunna mi zai? Yawa, shaha zai. Shi ɗan bid'a, ɗan shi'a ko khawarij mi zai? Shi bai sha akan khuffi, sai dai hidda su, ya cire su, ya cire su sai to ko khuffi, sa'an nan ya sha ko ya wanke ka idan ɗan shi'a. Shi kuma shi wancan khawarij shi ba ruwan shi da shi wanke kahuwa yake. To dabba ya bayyana ma mas'ala ta ke mas'ala aqida, mas'ala ce wadda za a bambance ahlus sunna da mi da ahlul bid'ah. Na biyun kuma bayan anna hadith al-masih balagat hadd at-tawatur, yana so ya bayyana ma ahadith al-masih, hadisai wadda suka yi zance akan ya halatta ayi shaha akan khuffi sun kai tawaturi, hadd tawaturi kenan, wadda suka rawaito su ba mutane kaɗan ba ne ba. Tunda mas'ala aqida a ina muke ɗauko ta? Yawancin su mutawatirat ne, sun tabbata sun inganta, ayoyi da hadisai. To shi ma mas'ala khuffain kake shakku a cikin shi, yanda ba za ka yi shakku ba cewa Allah subhanahu ta'ala yana sama, ba kai shakku ko kai ahlus sunna, to kake shakku kai masu akan khuffain. Duk ɗaya ne, ta su dace. Wacce aqida ce kuma wannan ma ta zama aqida. Dan shi ya ɗauko ta shi Tahawi ya sa ta cikin mi aqida tahawiyya, saboda ya nuna wace ba bambanci tsakanin su, ba bambanci. Sai mu zo akan hadisi na farko. Hadisi na farko a cikin babi wanda yake bayani akan mas'alar khuffai. Mun ce ya zana wani hadisi guda na guda tara a cikin wannan babi. Hadisi na farko bayanin hukumin mas'alar khuffain, zai bayyana wa me hukunci shaha akan khuffi, shin ya halatta ko bai halatta, annabi ya yi sa ko bai yi ba. Shine hadisin na farkon zai bayyana wa. Sa'an da ya kawo na fa'idodin hadisin. Yace an al-Mughira bin Shu'bata, an karɓo hadisin nan daga Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu qala, yake cewa kuntu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ji a yaƙin Tabuka ne. Shi Mughira ya kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, fatawadda'a, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya arwalla ko zai arwalla, fa ahwaitu li anzi'a khuffaihi, sai na tsunkar da kai nan meka hannuna saboda in cire mai mi khuffin nashi, takalman shi wanda ake ce musu khuffi, na je in cire su. Ya zo wajen wanke kahuwa, tana yi wa Mughira bin Shu'ba ya ɗauko ruwa na zuba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana arwalla. Ya kasance yana ma annabi sallallahu alaihi wasallam hidima, balantana idan an hita yaƙi, shi Mughira bin Shu'ba. Sai shi fa ahwaitu, Sai na tsungiyar da kai ko na miƙa hannaye na durƙusa kenan in cire khuffin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala da'ahuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙyale su, ka bar su, kakka taba su, kakka taba wannan khuffin guda biyu, khuffaini guda biyu kenan, takalman nan guda biyu wanda ake cewa su khuffaini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi kakka taba su, kakka cire su, kakka hidda su. Fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, lalle kasancewa ni na sanya wa'annan takalmi guda biyun nan ko khufi guda biyun nan tahiratayn, alhali ina kan mi tahara, ina akan arwalla na sanya su, shi tahiratayn. Fa masa alaihima, sa'an Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shaha akan mi, akan su, sai ya shaha akan khuffi guda biyu, bai cire su ba ya wanke kahan ba, a'a shahaye akan su. Muttafaqun alayhi. Zamu zo akan fa'ida wannan hadisin. Malik jahal alhadith akhrajahu Bukhari, wannan hadisi muttafaqun alayhi. Da an ce muttafaqun alayhi ba sai an hudi ma ba, ka san Bukhari ya rawaito wannan hadisin da Muslim. Sai Malik hadha alhadith akhrajahu Bukhari fi kitab alwudu. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi a cikin littafin da yake bayani akan arwallah, babi idza adkhala rijlaihi wa huma tahiratani, babin da yake bayani idan mutum ya sanya khuffi a kafafuwansa guda biyu huma tahiratani, alhali suna tsarkake, ya tsarkake su, me hukuncin haka? Sai ya zano wannan hadisi. Haka nan Muslim ya rawaito shi a cikin littafinsa. Fa'idan hadisi na farko, الحديث دليل على جواز المسح على الخفين. Hadisin nan yana ma bayani cewa ya halatta mutum yayi shaha akan khuffi fil wudu'i, idan yana arwalla, badalan min ghasl rijlaini, wajen wanke kahuwa ko da ya wanke kahuwansa guda biyu sai ya shaha akan su, ya halatta kenan, shaha zai ka da ya wanke su. Wa zalika fi safrin, fi safri li hadha alhadith, fi safar, wa zalika fi safar. Wannan kuma hadisi yana magana akan cewa lokacin suna bulaguro, suna cikin halin bulaguro. Li hadha alhadisi, saboda wannan hadisi na Mughira bin Shu'ba ya bayyana haka ko bai bayyana ba? Yace kuntu ma'an nabiyyi, amma hadisi ya bayyana a cikin bulaguro suke, ghazwat Tabuk ne. Da shi malai yake cewa zalika fi safar, wannan hadisi a cikin halin bulaguro suke, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Mughira bin Shu'ba. Wa fil hadri, amma kuma cikin idan mutum yana zamne gida ma ya halatta ya shaha, saboda hadisin wa Ali bin Abi Talib wanda zamu zo akan sa, sai mun zo akan sa zamu karanta shi. Kenan ya halatta mutum ya masu akan khuffi ko akan suseti, misali ya sha akan khuffi ko suseti idan yana zamne gida ko yana bulaguro, duk ɗaya ne, shahan ya halatta ba tare da wani wace matsala ba. Kuma matsala ita ce mi ka sa khuffi shikenan, illa mace ce ka sa khuffi ba saboda wani zahi ko sanyi ko a'a, ko ba sanyi ma ya halatta kai shaha a kansu, ko lahiyar ka kalau ma ya halatta kai shaha a kansu, kana zamne gida ya halatta kai shaha a kansu, kana cikin halin bulaguro ya halatta. Kenan wannan hadisi yana bayyana mu halaccin shaha akan khuffi. Shin ya halatta ai shaha akan khuffi? Eh, saboda wannan hadisi. Shi ne fa'idar shi na farko. Fa'idan sa na biyu, alhadis dalil ala anna al-masha al-khuffayn liman kana labisan lahuma. Yana ba mu fa'idan cewa shi shaha akan khuffi liman kana labisan lahuma, ga wanda ya sanya su. Idan ka sa suseti to yahi afdal min khal'ihima, yahi ke shaha akan suseti da ka hidda, yahi lada ko yahi falala ke shaha akan suseti ko khuffi kan daga hidda su, daga cire su kuma ka wanke kaha. Yanzu hukunci yana so ya bayyana ma wani yafi a cikin biyun nan. Mutum idan ya arwalla ya sa khuffi, shin yanzu idan zai maimaita arwallai, arwallar ta karye zai yi ta, shin hidda khuffin zai yi ko dai shaha akan su wayahi? Yawa, wani falala shaha akan khuffi, kamar khuffin ka kai shaha akan su yahi. Wannan hadisin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mughira bin Shu'ba kake hidda su. Inda yau Wankin yahi falala da annabi ya cire su ya wanke ka. To wannan fa'ida ta hadisin kenan. Shahan yahi idan kana sa da society, dama ka sa society akan arulla, za mu zo akan wannan abu. Da sharaɗi ka sa society kana da mi arullar taka, da arullar ka sa society. To yanzu idan arullar ta karye misali, yanzu cire society zaka, a'a, kai sha akan society yayi falala, shine hidace da sunna yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ma Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu. Da shi malaki ta alhadith da ala anna al-masha ala al-khuffayn liman kana labisan lahumma afdal min khal'ihima wa ghasl rijlayn liqawlihi da'huma, saboda faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam da'huma, ka ƙyale su, ka bar wannan khuffin guda biyu, ka bar wannan takalmin guda biyun, saboda ni na sa su ina cikin halin arwalla. Waje annal masha min as-sunnati sabita, saboda shaha kan khuffi sunna ne ta tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wa qad ta'ana fiha tawa'if min ahli bid'ah, duk da cewa wa'ansu 'yan bid'a sun yi suka a cikin wannan abun. Fa kana ihya'u ma ta'ana fihi al-mukhalifun min as-sunnati afdal min imatatihi. Ya kasance karayar da abun da 'yan bid'a sun suka a cikinsa yahi da a kashe wannan sunna. Yanzu sunna ce daga kashe ta da karayar da ita waye karayar da sunna, wannan yahi sunna ce a rayar da ita. Kenan duk wanda ya sa society akan arwalla misali, to idan zai sake arwallai ya yi shaha akan society. Wannan shine sunna, shine rayar da sunna. Amma idan ka cire society naka ka wanke kaha kami ka kashe sunna, shine lahin ka kashe sunna shine. Arwallar taka ta yi, ba ce ba ta yi ba, ta yi, ta inganta. Idan ka sallah da ita ta yi, sallah ma ta yi, amma ka kashe sunna ta wani hanya. To a rayar da sunna yahi. Da shi malaki cewa man khala'a khuffai inda kulli wudu'in faqad khalafa sunnata. Duk wanda zai cire sosaitin shi ko khuffin nasa a kowane arlan da zai, haƙiƙa ya saba wa sunna, ya saba wa sunna. Wa shi an yakuna fi'luhu hadha tashabbuhan bi rafida. Za a mai tsoro cewa wannan aikin da yake aikata ya kamantacce ne da wa da 'yan shi'a, ya yi koyi da su, khaliful yahud ko haka annabi yake. Annabi Yahudawa da wanda suka saba ma addini duk saba musu yake, bai koyi da su, ba abun koyi ba ne, balantana kai koyi da su. Dan shi ka saba musu, kai ka rayar da sunna yahi da ka kashe ta, ka saba musu, kaka zama tare da su. Wa amma ma'a adam al-labs fal afdal ghasl. Amma idan baka sa khuffi ba, baka sa society ba, wani ya falala? Wankewa yayi. Baka ya sha hagu? A'a, akwai da zai ce bari kahin ya arla bari in sa kofi saboda in sha a kansu. A'a, za mu ce ka bar kofi ka yi ka wanke kahuwanka. Shi ne ai zancen nashi. Shi ne zancen shi. Amma ma'a adam al-labs fal afdal ghusl wala yalbis liyamsah. Kakka sa kofi saboda kai sha haka kawai. Kai da arullarka kana suka maimaita arullar misali, sai ka ce ka sa kofi saboda kai shaha akan kofi. A'a, kake wannan abu. Dama idan ka riƙe ka sa wannan haka ne shahan yayi, amma idan baka sa ba to kake ƙoƙarin sawa saboda kai shaha akan su kawai. Wannan bai inganta ba, bai tabbata ba, haka bai da kyau yin haka. Shine yake so nuna ma ba abu ba ne mai kyau ba. An gane zancen? Yawwa, na'am, ba gane ba. Yanzu mutum yana da arulla, ka arullar taka sai isha'i ta yi da arullaka ko sai kahin lokacin sallah yayi da minti 20, sai ka ce bari in sa khuffi in karya arulla. Ka sa khuffi ka shiga dushi, ba ka kada arullar ba dan in sha haka kawai akan khuffi. Yanzu ka gane ko? To wannan mutum kai wannan abu, yawwa, kai ya haka. Idan dama al'ada ka rige ka sa khuffi, wannan ba laifi, amma kar ka sa khuffi saboda kai sha haka wa akan sa. Yawwa, idan baka sa khuffi ba lokacin sallah yayi kawai ka bar khuffin naka kawai, kai a ka wanke kahuwa ka zo kai sallar ka. Mutum kai ya zama mishi al'ada yin wannan abu, shine yake so ya kwatanta mana nan.
Fa'ida ta gaba, alhadith dalil ala anna al-masha yakunu ala mutlaq al-khuffi, fama summiya khuffan jaza al-mashu alayhi. Hadisi yana bayani akan cewa shi shahan zai kasance akan mutlaq al-khuff, akan khuffi kowane iri, ba a bambance ma ba. A ce ma khuffi idan a hude yake misali kake shaha akan su, idan a cire yake, a tsage yake kake sha, a ba bayyana ba. Kowane khuffi ya halatta mutum ya shaha akan sa, ko ya aiki sabo ne, tsoho ne, a hude yake, a shirye yake, ya halatta, ya halatta. Shine hadis da ala anna masah yakuna ala mutlaq khuf, fama summiya khuffan jaza al-masu alayhi. Duk abun da za a ce mishi khuffi, ko a ce mai society, ko a hude yake, ko a cire yake, ya halatta a yi shaha a kansa. Walau kana fi kharqun, ko da akwai fudi a cikinsa, aw shaqqun, ko akwai tsaga, ko ya tsage misali, ala sahih min qawli ahli ilm. Kenan yana sai nuna ma cewa wannan mas'ala ce wadda malamai sun yi saɓani a kanta. Wani sun ce idan a hude yake kake sha a kansa, ka hidda shi ka wanke ka, a'a ba haka ba ne ba. Wanda ya inganci, ko da hude yake ka yi sha a kanshi, ko da a tsage yake, a cire yake misali, ka yi sha a kansa. Sai ce wannan zance ne na Sufyan Sauri wa Ishaq ibn Rahawayhi, duk ma abotan sanin ilmin hadisi, wa Ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak, wa Ibn Uyayna, wa ikhtarahu Ibn Munzir wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ma ya ɗauka wannan zancen, yace ko da khuffin ka ya kasance a hude, ko sosaitin ka a hude yake, matuƙar dai society ake ce mai, bai tashi akan sunan society ba misali. Yaushe zai tashi akan sunan society? A idan ya kasa tsaya a cikin kaha, idan ba za ka iya saka shi a kaha ba a lokacin, ba a ce society. Kenan ya tsage gaba ɗaya ne ko wannan baka iya sashi ya tsaya wuri. Matuƙar dai za ka sashi ya tsaya, to shi kenan ya halatta mutum ya sha kansa. Sai me yasa? Dalilin nasu, li'anna sunnata warada bil mas'i ala al-khuffayn mutlaqan, saboda sunna ta muka bayani cewa kai sha akan society duna taqyidi bi awsaf za'ida, bata kayyada ma ba da wani safa ba, ta ce wannan khufi ya kamata ya zama kaza, ya kasance kaza, ba a gude yake ba, sabo ne fifil yanzu ka sai shi, a ba ta yi wannan zancen ba. Sawa'un sabo ne ko tsoho ne ko hude yake, duk ɗaya ne, ta yin su guda ne. Na biyun kuma, waje annal khifaf fil adati la yakhlu kaseer minha min fatqin aw kharaq, saboda su khuf yawancin su ba sa kuɓuta da mi da tsaga ko cirewa ko hudi haka. Balantana la siyama ma'a taqadum ahadiha, balantana idan suka jima sun tsuha kenan. Sai to kana kasir min as-sahabati fuqara, kuma yawancin sahabbai ai yawancin su ma talaka ne, ba sa da dukiya. Kenan idan ya sa kofi kafin ya canza shi sai an shekara 2 ko 3 ko 4 ma, ko ya mutu ma ya bar shi. To dole ya yi tsuha ya tsage cire, duk da wani suna sha hakan su sahabbai. Sai ce fa ma atlaqa shar'a lam yujiz li ahad taqyidu, duk abu da shari'a ta zance a kansa mutlaq, sakakke haka ta sake kawai, ta ba da izini cewa ai sha a kansa, ba wani wanda ya isa ya zo ya kayyada mana shi ya ce khuf ya kasance ba a hude yake ba. To wace ma ba hadisi da ya nuna ma cewa khuf ya kasance shar'i ya kasance ba a hude yake ba, babu hadisi akan haka. والصحابة لم ينقل عن أحد منهم تقييد الخف بشيء من القيود، كما صحابي ba ɗauko ba a nakalto daga su ba sun ƙayyade cewa ga khuffin, ga kalan khuffin da ya kamata a yi shaha kansa, babu sahabin da ya rawaito wannan abu. Bal atlaqu al-mas'a ala al-khifaf ma'a ilmin bi ahwaliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai gaba ɗaya sun ce ayi shaha akan khuffi tare da sun san cewa za a samu khuffin da ya ɓaci, ya yi hudi ko ya tsayi ko ya cire misali. فعلم أنهم كانوا قد فهموا عن نبيهم جواز مسح الخفين مطلقا. Ta wannan hanya sahabai ba su ba mu wannan daman ba, dan shi an san cewa haka suka ɗauko mas'alan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane khuffi ko da a hude yake, matuƙar dai zai shiga cikin ƙaha ya tsaya, shikenan ya halatta a yi shaha kansa. Dan shine Abdurrazzaq San'ani yake ce sami'tu Sauri, naji Sufyan Sauri yake cewa imsah alaiha ma ta'allaqat bihi rijlika ko rijluka, kai shaha akan khufi matuƙar yana cikin kahanka.
Matukar ya kama kaha, yana cikin kaha, ya kama kaha ne, ai khuffin ke. Sai ya ce wa hal kana khifaful muhajirin wal ansar illa mukharraqatun mushaqqaqatun muraqqa'atun. Khuffi na sahabai ba su kasance ba gaba ɗansu haka suke. Za ka samu tsaga a cikinsu a cire, za ka samu wanda suka cire a cikinsu, za ka samu wanda suka yi fudi a cikinsu, duk kana samu. To dan shi ne kowane khuffi ya halatta mutum ya sha a kansa. Kenan sosai ko da ɗan fudi misali ya halatta ka sha a kansa, ba sai ka hidda shi ba. Duk da cewa matsala akwai saɓani, dan shi ne kawo wannan zancen ai ya nuna ma cewa wannan zancen shine fi inganta, ya fi inganci, mafi inganci kenan. Fa'ida ta gaba, istadalla ba'd ulama bi qawli fa inni adkhaltuhuma wa huma tahiratani. Wasu malan sun kafa hujja da hudin Annabi sallallahu alaihi wasallam da'ahuma fa inni adkhaltuhuma, a wace ruwa tahirataini, wace ruwa wa huma tahiratani. Na sanya su ne alhali na kammala arwalla, ina kan tsahara. To nan ga wasu malamai sun istinbat wace wani hukunci, duk da kasancewa wannan hukunci ma akwai saɓani a kansa. Na farkon sai suka ce ala anna ikmal at-tahara shartun fi sihhati al-mas'al al-khuffayn. Mutum ya kammala tahara tashi, ita ce mai arwalla ko ya kammala arwalla gaba ɗaya kakaf, har ya wanke kaha ƙarshe kenan ta hagu ya wanke ta, sa'an nan ya ɗauko ya sa khuffi. Wannan shi ne sharaɗi akan cewa an ba shi dama ya shaha a kansu. Wannan shi ne matsala ta farko, sai ka kammala tsahara gaba ɗaya ko. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa inni adkhaltuhuma tahiratan, na sanya ina kan arwalla, na sanya su guda biyun kenan, guda biyu tare na saka su, kuma ina a halin arwalla, na ida arwalla. Haka suka fahimci abu. Sai ce wa annahu la yalbisuhuma illa ba'da taharati rijlain jami'an. Kakka sa khuffi ko suseti sai bayan ka ida sa arwalla kakaf. Wannan shi sharadi, an baka dama kai sha akan su. Wa huma tahiratan hal min kulli wahidatin min rijlain, fa yasir taqdir adkhaltu kull wahidatin fi hali taharatiha. Kad takdirki zai kasance na sanya kafafuwan gaba ɗaya na sa su khuffi bayan na ida mi arwalla, mu ɗauka tsahara arwalla don mu gane, na bayan na ida sa arwallai sa'an na sa su. Wa zalika inna ma yakun bi ikmal at-tahara. Wa ala hadha, dan shi ma da yake cewa idan muka gina mas'ala akan wannan zancen, falau ghasala rijl al-yumna wa adkhalaha, da mutun zai ɗauka ya arwalla ya wanke kahashi ta dama ya sa suseti ko ya sa khuffi misali, sa'an nan ya zo ya biyo ya sa ta hagun ya sa susetin, lam yasih al-masah. Shari'a bata baka daman cewa ba ka yi shaha a kansu, saboda me? Saboda baka sanya su ba bayan ka iya sa arwalla kuma tare a lokaci ɗaya, dan shi ba a baka ba dama hanya haka. Akan wannan zancen na farko, wannan shi zancen farko, ka riƙe shi, zamu zo akan zance na biyu. Sai shi annu lam yadkhulu ma wa huma tahiratan, bai sanya su ba alhali ya ida sa arwalla. An gane wannan zancen? Na'am, na can haka kun gane wannan zancen? Na'am, an gane zancen ko ba gane ba? Can haka yace sharadi na shaha akan khuffi sai ka iya sa arwalla kakaf, sa'ana idan ka sanya su an baka dama ka yi shaha akan su. Amma idan ka iya arwalla ba, ka wanke kahan dama, ka wanke kahan dama sai ka sa khuffi, kuma ka zo ka wanke kahan hagun ka sa khuffi, wannan ba halatta ma ba ka yi shaha akan su. Sai dai nan yanzu ya zaka bari mu yi sai ka yi tambaya, tana ya tambaya ka ta zo a cikin bayani. Yanzu a nan ya zaka yi? Sai malamai suka ce ka hidda ta daman sa'an ka maida ta. Ta daman za ka hidda khuffi na dama sosai na kafan dama wanda yake cikin kafan dama shi za ka hidda, sa'an nan sai ka maida shi, shi kenan ka sa su akan mi? Akan abin da ka sa su. Ba su ce ka hidda biyun duka ba, da ya kamata su ce ka hidda biyun duka ba. Me yasa ba su ce ka hidda biyun duka ba? Da ya dace ka hidda su biyun duka, sa'an nan ka sa na daman, sa'an nan ka zo ka sa na hagu, shikenan a zama lahiya.
Amma suka ce ka hidda na daman shi kenan sai ka sanya. To wannan ya halatta yanzu. Idan ka haka ya halatta ka yi shaha akan khuffi. Wannan shi ne zance na farkon kenan. Me tambayar ka?
Malam, lokacin sallah ya kusa, sai na yi wanka, sai na sayo sabulu safa da na yi arwala kusan sallar magariba.
Mm. To.
In na zo zan yi sallah kai ba sai na canza arwala ba, ko sai na canza arwala?
Kai ka wanka, wanka mi kai?
Kamar yanzu misali kusan magariba.
Wanka mi kai?
A wanka kawai.
Wanka kawai na jin daɗi. To.
Sai ka yi kusan magariba ne za ka sa safa da Sai ka yi arwala kamin ka sa.
To. A'a, wannan bai. Sai ka arwalla. Duk wanda zai sa society, mu ɗauka society dan a gane. Duk wanda zai sa society bai arwalla ba, bai halatta ya sha a kansu ba. Sai ka sa su kana da arwalla. Wannan ittifaq, babu saɓani.
Kana da arwala kana.
Eh mana. Sai kana da arwalla, idan ka sa su an baka dama ka yi shaha a kansu. Wannan babu saɓani a kan sha. Ko da taimama ka yi ka sa su, bai halatta ka yi shaha a kansu ba. Taimama ba ma arwallan ba. Ko da taimama ka yi, sai kana da tsahara, tsahara mace kasance arwalla. Wannan ba saɓani wannan. Mu saɓaninmu akan me? Idan mutum bai yi da saba. Kana cikin arwalla yanzu, ka zo ga kahan dama ka wanke, sai ka ɗauka sosai ka sa. Sa'an nan ka wanke ta hagun, sai ka ɗauka sosai ka sa. To nan ya halatta ka yi sha a kansu? Nan ne saɓanin wa. Amma idan mutum bai da arwalla kwata-kwata sam sam, ka sa soseti. Misali tun ƙarfe 8 ka tashi baka da arwalla, sai ka sa soseti. Azahar tana yi, yaushe za ka a kansu? A hidda su za ka wanke. Yanzu idan ka yi arwallan ka sa su, lokacin kana da damar cewa ka yi sha a kansu har rana ta faɗi, har gobe azahar. Za mu zo a kan shi, wannan hadisi na gaba. Amma saɓanin malama akan cewa, saɓani yana da kyau, yana da muhimmanci sosai. Shin ya halatta mutum ya sha a kansu idan ya sa su kahin arwalla, kahin ya ida sa arwallar tashi, ko bai halatta ba? Nan ne malamai suka ce sai ka ida sa arwalla na farkon, mas'ala ta farko kenan. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da'huma fa inni adkhaltuhuma tahiratani ko tahirataini, na sanya su alhali na ida sa arwalla. Mu ɗauka tafsirin haka ne, na ida arwalla na sanya su. Wannan shi zance na farko. Wal qawlu sani, zance na biyu, anna man ghasala ihda rijlaihi wa labisa al-khuf, cewa wanda ya wanke kahashi ta dama sai ya sanya suseti misali, summa ghasala ukhra, sa'an ne ya wanke ta hagun ya sanya suseti, anna taharatu kamila, arwallar tashi ta cika, ta cika, wa yajuzu lahu al-masah, ya halatta cewa ya shaha kansu, ya halatta ya shaha, sabanin zance na farkon ko ya halatta ya shaha kansu. Wa hadha qawlu hanifiyya, wannan shine zancen hanifiyya, ahnaf, wa ba'd shafi'iyya, wa riwayat an Imam Ahmad. Qalu, sai suka ce li'annahu idza ghasala wajhahu wa yadayhi wa masaha ra'sahu wa ghasala ihda rijlayhi faqad tahurat rijluhu allati ghasalaha. Saboda mi? Saboda idan ya wanke kahashi ta dama, ai ya tsarkake ta ko? Dama ana so a sa su akan mi? Akan sarki yake so a sa su. To ke lokacin ka wanke wannan kaha, akan sarki ka sa wannan khufi ko akan sarki ba? Yawwa, daban yake da mutum bai arula sam sam kwata kwata. Wannan dole sai ya hidda khufi ya wanke kahan shi. Amma ke wanda ka wanke kaha ta hagun, ai ka wanke ta, sai ka sa. Sai ka wanke ta hagun kuma ko? Ka ida ta daman. Sai ka wanke ta hagun kuma sai ka sa khuffi. To me matsala? Sai suka ce ya halatta. Wannan shine zance na Hanifiyya da wa'ansu Shafi'iyya. Ruwaya da Imam Ahmad. Fa iza adkhalaha fi khuffi faqad adkhalaha wa hiya tahira. Ya sanya ta ne ya sarkake kahashi tashi. Summa iza ghasala ukhra min sa'atihi. Idan ya wanke ta hagun a lokacin, wa adkhala al-khuf, ya sanya ta a cikin khuffi, ya sanya ta ne akan tsahara koko? Dama zancen tsahara ake so. To ke lokacin kai wannan aiki ba kan tsahara kai shi ba. To me matsala a hana kuma kai shaha akan su? Wa qad ikhtara hadha al-qawl al-shaykh al-islam Ibn Taymiyyah. Wannan zancen na biyu Ibn Taymiyyah ta akan sa. Kasancewa Ibn Taymiyyah ta akan wannan zancen, ya halatta mutum idan ya wanke ɗaya Ya sa suseti, sai ya wanke ɗaya ya sa suseti, ya halatta cewa ya shaha a kansu, in ji Ibn Taymiyyah. Hakan da Ibn Qayyim Jawziyya da ɗalibi shi Ibn Qayyim don sun ta cewa ya halatta. Nan yanzu zancen halacci ne ake yi. Su na farkon suka ce bai halatta ba sai mutum ya yi da arwalarsa kaf gaba ɗaya, sa'an nan idan ya sa khuffi ko sosai ta an ba shi dama ya yi shaha a kansu. Zance na biyun, ko da ya wanke ɗaya ya sa khuffi, ya zo ya wanke ɗaya ya sa khuffi, ba bambanci da na farkon suka ce, duk ta su guda ce. Me bambancin su? Duk dai ya sa su ne akan tsahara. Su na biyun idan ka na farkon ya halatta, idan ka na biyun masu wajen su ya halatta. Su na farkon amma sun yi inkari na biyun.
Na farkon su fahimta ta aka sai da ya tsarki.
Ya ƙara arulla, eh.
Shi ne suka
Yawa, shi ne fahimtar tasu.
Kenan to shi ne fahimtar su.
Tabbas.
Abin da ya ƙara da ko ka kasa.
Yawa, kaka sa khuffi sai ka ƙara arwallar taka, sai ka sa khuffi, sa'an nan an baka dama ka yi masu ka yi shaha akan khuffi. Amma na biyun, zancen na biyun, idan ma ka wanke ta dama ka sa khuffi, ka wanke ta hagun ka sa khuffi, ta ƙarshen kenan, ya halatta ka yi shaha akan su. Wannan shine zance na Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya. Na'am, yawa, na farkon mutum idan yana ihtiyat.
Yana shi yana
Yawa, idan kana shakku kawai kai na farkon ya hima, kai riko da na farkon, kakka sa sosai sai ka yi da sa'ar wallah, ya yi dacewa ihtiyatan khuruj min khilaf. Amma idan ba haka ba, zance su Ibn Taymiyyah ma ya da wani inganci sosai. Zance su Ibn Taymiyyah da inganci, tunda su yanzu wa'ance idan ka tambaye su, idan mutum ya haka yayi sallah, sallar shi bata karɓu ba, ba su isa su ce bata karɓu ba. To kenan arullan ta yi, kenan mashu yayi ba laifi.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Abu ne ya shige mana kawai yanzu abu biyu nake yi. Mun kai alwala sai mu sa su shi.
Yawa.
Ko takalmin mu na aiki sai mu sa.
To.
To yanzu in shawar ta kama ni sallah azhar aiki ɗaya. Sai muka yi ta aiki sai la'asar ta zo. La'asar ta zo za mu sake alwala. Yanzu in shawar ta kama kenan, shawar ita takalmin za mu shawo shi sai ko takalmin za mu shawo?
Bin duk ya halatta.
Duk wanda
Ka hidda takalmi ka sha akan sosai, ka bar takalmi maka ya sha akan shi ma ya halatta, tunda sosai tana cikin da takalmin gabaɗi duk ya bin ya halatta insha Allah.
Matsalar da kai malam.
Na'am.
In aka yi aka zo aka sa takalmi da sosai, aka zo wajen sallar azhar masallaci, Mutum ya tayi ya tayi bayan ya shiga ya tayi dushi.
Hidda ake takalmi. A bai sallar takalmin ko a?
Ba mu sallar takalmi muna sallar sosai.
Haka ne.
To yanzu sallar la'asar yanzu in ta zo, mutum yana iya shafa bisa takalmi ko bisa sosai.
Shine matsalar tabbas. Shi ne ke kana ni wancan takalmi akwai najasa a cikin shi.
A'a.
Ha.
Kamar ai yanzu da aka aka shafa bisa da su, sai muka zo sallar azhar.
Ya halatta a yi sha akan takalmi.
Yanzu wajen sallah shiga masallaci sai muka hidda takalmi.
Ai
Muka hidda takalmi.
Ina zo, ba matsala bace wannan. Kamar mutum ne ya arwalla, yana da gashi mai yawa. Ha?
Na.
Ya arwalla sai ya aski gashi ya kolo. Ya halatta ya sallah ko bai halatta ba? Ya halatta ya sallah. Ya halatta ya sallah. To bai matsala da wannan. Duk ba ɗaya ba ne, ka hidda takalmi ka hidda gashi ba ɗaya ba ne, ba sha ba ne kai akan gashi. A'a. A mu sha hankali. Ba sha ba ne zaki, ai sha zaki. Na gane an hidda su. A'a, gaba ɗaya ne. Shi takalmin.
Shafa ta mutu.
Abin tambaya ta yi.
Shi ne mana gashi ma an hidda shi. Amma mafi dacewa kin kai sha akan sosai zai yi dacewa kawai shi kenan yayi. Amma ya halatta ai sha akan takalmin. Na'am. Dan ka hita daga shakku. Dan ka hita daga shakku ya halatta ai sha akan takalmin da sosai ya halatta kai sallar da su. Amma dan ka hita cikin shakkun kawai kai sha akan sosai shi kenan. Eh, kai da takalmi. Eh, to takalmin ba sallah ake da shi ba, nan ma shubuha ce ko? Wannan wa shubuha ce. Allah a'lam. Allah a'lam. Nan za mu tsaya, lokaci yayi, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba insha Allah. Subhanakallah bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.